Ni yanzu ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya sa shi a gidan aljanna Firdausi, shi da zuri'ar shi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Akan yi wa lafiya kirari da tafi dukiya, wasu kan ce lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Dalilin da ya sa kenan wannan matashi mai suna Murtala ya miƙa godiyarsa da babban murya ga wani bawan Allah mai suna Alhaji Hassan Ibrahim, wato shugaban kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited, na ƙoƙarin da ya yi wurin neman masa lafiya bayan da gini ya faɗo masa har ya kai ga sanadiyyar fashewar mararsa.
Eh, gaskiya tunda dai daga asibiti dai ban da lafiya ya zo asibiti, ya zo ya ɗauka nauyin kuɗin maganin da kuma kuɗin aikin da aka yi da kuma kuɗin abinci da aka bamu. To shine ya kawo mana ziyara gida.
Me ya faru da kai a lokacin?
Gini ne ya faɗo min.
Amma yanzu ya kake jin jikin?
Gaskiya jiki da sauƙi gaskiya.
To yanzu mun ganka da sanda, tun can baka iya tafiya da sanda ne?
Eh, ai da ban iya tafiya da sanda sadda dai muna asibitin.
Baka ma miƙewa?
Bana miƙewa. Sai da aka zo nan gida an sallamo mu daga asibitin, shine shi ma aka kawo mai ɗauri. Aka biya shi, shi ma ya man ɗauri. Shine yanzu shi ma ya zo ya kwance, shine nake iya tashi da sanda. Eh, shi Malam Hassan shi ya ɗauka nauyin da asibitin da na mai ɗaurin. Gaskiya ni yanzu ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya sa shi a gidan aljanna Firdausi, shi da zuri'ar shi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Mun samu zantawa da MI Hassan don jin irin farin cikin da yake ciki a daidai lokacin da ya ga wannan matashi, wato Murtala, ya fara takawa saɓanin da da bai iya ko zama.
Yau ina cikin farin ciki da gaskiya. Ina cikin farin ciki gaskiya. Wannan shine zuwa na na biyu wannan gida. A wannan bawan Allah da kuke gani a tsaye, da na samu labarin shi a kusan wata 3, 4 da suka wuce baya, gini ya faɗo mishi wanda har ya taɓa mishi maran shi, mafitsarin shi ta samu matsala. So wannan bawan Allah, na samu wannan rahoton ta bakin wani bawan Allah da shi ma ya ba da gudunmawa wajen kawo wannan labarin, wani Malam Nasiru. Lokacin da na tsinci wannan labari, na so in ga shi wannan bawan Allah, don labarin da suka bani ya ɗaga min hankali gaskiya sosai. Don wannan bawan Allah da na zo na same shi a asibiti, da na zo na nemi a kai ni, aka kai ni, da na gan shi, wallahi tallahi sai da na mai hawaye, saboda kawai yanda nake kallon shi, kamar idan na motsa za a iya ce min bawan Allah nan ba rayuwan shi. Wallahi hankali na tashi sosai. Na sa aka kira min doktan kira na ujila gaskiya, don doktan mun kira shi ma baya nan. Kuma alhamdulillah wannan doctor dama kuma ya faɗa mana cewa aikin su kenan taimako ko da kuɗi ko ba kuɗi. Sannan kuma ga wannan bawan Allah yanda aka kawo shi, an kawo shi lokaci na ujila kuma ba kuɗi a hannunsu, kuma haka nan ya ɗauki nauyin cewa zai yi daga baya duk yadda za a yi sai a yi. To lallai na ji daɗin maganar da shi Dr. Hassan ya yi. To lallai mun ba shi dama ya yi dukkanin abin da ya yi kuma ya rubuta mana a rubuce, za mu biya. To mun ɗauki nauyin wannan aiki alhamdulillahi da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da taimakon wannan bawan Allah Dr. Hassan. Yau ga matakin da muke kai, wallahi ko miƙewa baya iya yi, baya iya motsi, baya iya komai, sai dai ya kalli mutum ya koma, magana ma baya iya yi.
Da fatan Allah Ubangiji ya ƙara wa Murtala lafiya da sauran marasa lafiya na gida da asibiti. Amin. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abubakar Aliyu Bukar.